Shi addinin Allah kowa ya sani tauqifiyun, wato abu ne wanda ba wani mai ra'ayinsa a ciki, kuma babu wanda zai gaban kansa, kowa zai tsaya ne turus sai abin da shari'a ta ce shine za a yi. Tauqifiyun, in an ce tauqifi min kalmatin tawaqquf, wato ka tsaya ka jira abin da shari'ar za ta hukunta sai ka bi. Don haka huwa ittiba'un, shi addinin Allah bi ne, wa laysa ibtida'an wa ibtikara, ba kirkira ba ne ba, ba farawa ba ne ba, ba kirkira ba ne ba, ba wani gwaninta wurin ka kirkiro naka. Addinin Allah ana bi ne. Al-ibtikaru yakunu fi sina'ati wal manafi'id dunyawiyya, shi kullun kirkira ana gwaninta ne wajen kirkira ta wajen as-sina'at wal manafi'id dunyawiyya, sana'o'i da kuma irin abin da zai amfanar a duniyance, samar da abin da zai amfanar a duniyance. Amma dinu, malaiti, amma shi addini fala yuhdasu fihi shay'un ba'da wafatir rasul sallallahu alaihi wasallam, ba za a taɓa farar da wani abu ba kuma wannan abin ya zama yardajje karɓaɓɓe bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'anna tashri'an taha. Me dalili? Malai ce dalili shi at-tashri'un taha, shi shar'antawa ya riga ya ƙare. Daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, to shar'antawa ya riga ya ƙare. Intaha bi wafatir rasul sallallahu alaihi wasallam. Fama alaina illa ittiba, naka babu abin da ya zama wajibi mu yi sai dai mu bi kawai. Wa alla nuhdisa shay'an min indina, kar mu kagi wani abu a wajenmu. Wa naqulu, mu ce haza huwa ad-din, mu ce wannan shine addini. Yuslihu bi hadha al-asr, mu ce a wannan a nan zamanin wannan addini shine zai dace da mu. To ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi addinin Allah salihun ne li kulli zamanin wa makan, ya dace, is suitable, ya dace a kowane zamani, a kowane guri, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Al-imam Malik rahimahullah ya qul, Salihu al-Fawzan bin Fawzan yake cewa Imam Malik Allah ya masa rahama yana cewa la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha. Babu abin da zai inganta ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya inganta farkonsa da shi. Na haka al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abin da zai mai da mu ingantattu, dunkulallu, masu addini mai kyau wanda za a mutu a shiga aljanna, muna fatan haka Allah ya sa da mu ciki, shine irin abin da ya mai da na bayan ingantattu kawo ingantattu, ba ƙirƙirar 'yan zamani da wayo da malƙodiyo ba. Allazi aslaha awwalaha huwa alkitabu was sunna, kuma abin da ya inganta na farkon shine alqur'ani da hadisi, ko alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka fala yuslihu akhir hadhihi al-umma illa alkitabu was sunna, babu wani abin da zai inganta wannan al'umma sai dai alkitabu was sunna, wattiba'u hadi salaf salih, da bin shiryarwan as-salafus salih. Sai Malam Salihu al-Fawzan yake cewa qauluhu, faɗin Imam al-Barbahari da ya ce was-sawadul a'zamu al-haqq, da ya ce su sawadul a'zam, su jama'ar da ake son kabi, su ne al-haqq wa ahluhu, haka Barbahari ya ce, ma'ana gaskiya da masu gaskiya su ake so, ba wasu kalan mutane ne daban ake son abi ba. A baya an yi ta, kamar yadda muka faɗa, an yi ta maganganu, sai a ce ƙungiya ba kyau, ƙungiya kaza.
Duk case ɗin ba a wannan ba ne. Case ɗin ba a ƙungiya ba ne, ba a sunan ƙungiya a ko sunan ƙungiyanka mai kyau ne. Yanzu ni nawa ƙungiyar sunanta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, haka ne ko? To amma fa ba nan take ba fa. Idan ana Izalatul Biɗa da Iqamatus Sunna ɗin, to magana ya ƙare, so aka ce kai. Amma idan ba ka yi a kan kanka, to wannan suna ba zai rudar da kai ba, zai aiko ko kai ne shugaban Izala ba. Idan dai ba za ka bi sunnan ba, ba za ka gusar da biɗa ba, wutar ne za ka je, ba wani abu. Haka nan in ba ka yi wannan ƙungiyar ba, in ka yi wani ma, to duk ba ruwanmu. Wani wanne ne ka faɗe shi da duk sunan da za ka faɗa, abun buƙata a wancan ɗin shine ka yi Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wancan ɗin. Haka ne ko? A wancan ɗin ma ka tsaye da sunna, ka tsaye da biɗa, ka kawar da biɗa, ka riƙe alkitabu wa sunna. Kowane suna ma ka sa ta, ko ma waye ya zama shugaban. Almuhim shine me? Shine alkitabu wa sunna. Shi yasa malam ya ce as-sawadul a'zam, wa'annan sawadul a'zam, taron mutane masu tarin yawa, masu girma, masu daraja, tun daga kan sahabbai har ya gangaro ƙasa, wanda aka umarce mu mu bi su, su ne waɗanda suke kan gaskiya kaɗai, alhaqqu wa ahla. Shi yasa malam Fauzan ya ce humul ahlul haqq wa ahluhu almutamassikuna bi. Ahlul haqq, waɗanda suke riko da gaskiya. Wa laysa ma'ana as-sawadul a'zam mujarradul kasra. Abin da ake nufi as-sawadul a'zam ba fa ana nufin kawai yawa ba, balantana a ce a garin ku suwaye suka fi yawa. Idan 'yan Izala ne suka fi yawa, sai kai sallah masallacin Izala. In ɗariƙa ne suka fi yawa, kai sallah masallacin ɗariƙa. To in Shi'a ne suka fi yawa fa? Don haka as-sawadul azam ba ana nufin yawa ba ne ba, ba ana zaɓen yawa ba ne, a'a, ana zaɓen suwaye suke kan gaskiya. Ma'ana sawadul azam man kana alal haqq. Mala ya ce sawadul azam kadai su ne wanda suke kan gaskiya, walau kanu qalilin, ko da sun kasance kaɗan ne, ko mutum ɗaya ne. Wa humu sawadul a'zam, su ne sawadul a'zam. Almuhim, kamar dai abin da ake son a erasing a kwakwalwar mutane shine mutum kar ya ruɗu da cewa wai matsalan tana cikin a yi ƙungiya ne ko kar a yi ƙungiya. Duk wannan is not a case a addini. Ba ma wani ba ladan da zaka samu na daban don kayi ƙungiya, sai dai in ka yi aiki wurin tabbatar da sunna, ka kawar da bid'a, to shine sai ka samu lada. Shi ba bakin komai yake ba. It doesn't hurt a water, in ji Bature. Doesn't hurt a water. Hatta law kana rajulan wahidan, malaki ko da mutum guda ne, inda yana kan gaskiya, to shine sawadul azam. Man kana alal haqqi fa huwa sawadul a'zam. Wanda yake kan gaskiya kadai shine sawadul a'zam. La nanzuru li kasratin wa innama nanzuru lima huwa alayhi, faqad takunu al kasratu ala dalalin. Yace wanda yake kan gaskiya kawai shine sawadul a'zam. Bara mu dubi yawa ba, za mu dubi meye ne mutum ke kai. In kana da majalisi ne, ba za ka yi ƙungiya ba, amma za ka yi majalisi, to duka ɗaya ne. In majalisinka na kan kitabu wa sunna, marhaban bihi. In baya kitabu wa sunna, ba ruwan musulunci da shi. In ƙungiyanka na kan kitabu wa sunna, marhaban bihi. In baya kan kitabu wa sunna, ba ruwan musulunci da shi. Wannan shi ne abin da malaman musulunci suka faɗa. Domin mutum ɗaya zai iya yiwuwa ma yana kan ɓata. Me dalilan duk wannan zance? Sai Fauzan ya kawo mana ayoyi da yake tabbatar da cewa mutum ɗaya zai iya kasancewa kan shari'a, kuma mutum ɗaya zai iya kasancewa kan ɓata. Yace Allah ta'ala ya ce wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ai idan ka bi yawa yawan waɗanda suke doron ƙasa, za su ɓatar da kai an sabilillah, ga barin tafarkin Allah. Ubangiji ta'ala ya sake cewa wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin. Wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin. Duk kwaɗayinka, duk fatanka da a musulunta a tsaya akan gaskiya, to in ji Allah ya ce yawan yawan mutane ba za su taɓa zamowa masu imani ba.
Duk wani zamani.